Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin rahotanni na musamman daga shafin jaridar Inda Ranka, wanda ni Fadila Mahmud Kwajale zan jagoranci shirin. An buƙaci gwamnatin tarayya da ta jihar Kano da su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an baiwa waɗanda allurar Pfizer ta shafa haƙƙoƙinsu da ya kamata ba tare da ƙumbiya-ƙumbiya ba. Mataimakin shugaban ƙungiyar masu neman haƙƙin nasu sakamakon illar da allurar Pfizer ta yi musu, Sharif Sunusi Abubakar ne ya buƙaci hakan yayin wani taro da suka yi wanda haɗin gwiwa ne da gidan talabijin na News Central a jihar Kano. Ya ce akwai buƙatar mahukunta da masu ruwa da tsaki a jihar Kano su tsaya kai da fata don ganin kowa ya samu haƙƙinsa yadda ya kamata.
Abin da yasa ake wannan taro abu ne na wajen kusan shekara 8 da ta gabata, wanda muka zo aka yi mana ɗan mowa da ɗan bora. A cikin abin da suka bamu wani slip na form wanda sun rubuta duk wanda wannan abu ya shafa za a ba shi diya ta dala 175,000 wanda za a ba kowane victim. So muna tafiya a cikin wannan layi, gwamnatin jihar Kano ta nemi da kowane abu wanda wannan al'amari ya shafa da ya je mazaunin ita wannan Pfizer da suka kafa wani ofis ɗinsu a nan Lamido Christian, da kowanne abin duk wanda ɗansa ya shafa, ko mace ko namiji, ya je ya nemi wannan fom ya cike ya dawo da shi domin ya shiga cikin wannan jadawalin. Aka zo aka tattara wannan lissafi, aka ɗauki abin, aka zo aka yi DNA. Da aka yi DNA, shiru shiru shiru, sai da muka ɗauki wajen kusan shekara kusan 1 ko 2, sannan aka dawo aka ɗebo tun 8 daga ɓangaren aka ba su dala 175,000 ɗin haka. Mu kuma da aka zo sai aka ce to ai mu aka ma dakatar da biyan.
A nasa jawabin, manajan darakta na gidan talabijin ɗin News Central, Kayode Akintemi, wanda Salisu Ibrahim ya bayyana a madadinsa, cewa yayi sun shirya taron ne da nufin taimakawa waɗanda rayuwarsu ta nakasa sanadiyar allurar ta Pfizer.
Wato makasudin yin wannan taro da ita wannan gidan talabijin da ke Lagos na News Central suka shirya a wannan guri, sun yi ne domin ya zamanto mutanen da aka manta da rayuwarsu sun naƙasa, sun zamanto abin tausayi wanda an yi ibiris da su, suna cikin halin ko in kula. Shi yasa wannan gidan talabijin ya yi ƙoƙarin yin wannan taro domin ya zamanto an ji muryoyinsu suna nan, saboda an zalunci wasu daga cikinsu, wasu an ba su abin da aka ga dama, wasu kuma ma ba a ba su ba. To saboda haka ya kamata a ce masu ruwa da tsaki wato su haɓasa wajen ganin tabbatuwar an ba su haƙƙunansu yadda ya kamata, kamar yadda aka yi musu alƙawari a tun wannan shekara 28 da ta wuce na dala 175,000.
Su ma wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa, Bilkisu Sa'id Abbas da Rukayya Salis, cewa suka yi allurar ta Pfizer ta mayar da rayuwarsu baya.
A 1996, shekara ta 1996, na samu attack na maganin Pfizer lokacin ina da shekara 1 a duniya. Na samu zazzaɓi mai zafi, sai aka ce za a kai mu asibiti. Aka kai ni asibiti a yanda mahaifiyata take bani labari. An kai ni asibiti, aka ce magani ya saurin saukar da zazzaɓi, kuma rigakafi ne na maganin sankarau. To cikin ikon Allah kuma bayan na sha maganin da safe da aka kai ni, da yamma ta tashi da safe, ta kwana kenan da daddare, ta ce sai ta farka kawai sai ta kafa ta ɗaya ta shanye. To yanzu a halin da ake ciki kafafuwa na duk guda biyu sun yi expire.
Abin da ya faru da ni sila dai wannan allurar da aka zo aka yi a shekaru 28 baya da suka wuce mai suna Pfizer injection, shi dai ya lalata min dai kasusuwa na da yasa bana wani girma, kashina ba shi da kwari, gashi nan dai ina so dai in yi abu dai ya gagare ni. Makarantar ita ma yawanci duk age mate ina duk sun gaggama, amma ni har yanzu level 2 nake a university.
Tun a shekarar 1996 kamfanin ya yi gwajin allurar ne a jihar Kano, a inda al'umma da dama suka nakasa, wasu kuma suka rasa rayukansu tun a lokacin. To ƙarshen rahoton kenan a wannan mako, sai a tara a wani makon domin jin mu da wasu sabbin rahotanni. Ni da na gabatar, Fadila Mahmud Kwajale daga shafin Inda Ranka, nake cewa saduwar alkhairi.